A yau za a kammala wasan mako na 27 a Premier League, inda za a fafata tsakanin Everton da Manchester United a Hill Dixon Park. A wasan farko a bana a cikin watan Nuwamba, Everton ta ci 1-0 a Jambulo a ƙarƙashin Ruben Amorim. United tana ta biyar ɗin teburi, ita kuwa Everton tana ta tara. A jiya Arsenal ta je har gidan Tottenham ta ɗura ƙwallaye har 4-1. A wasan hamayya a arewacin London a karawa ta 199 da suka fuskanci juna a dukkan fafatawa. Da wannan sakamakon, Gunners ta ci gaba da zama kan teburin babban gasar ta mula ta Ingila da tazaran maki 5 tsakaninta da Manchester City ta biyu. Sai dai Gunners ta yi wasa 28 yayin da City ta yi 27. Sauran sakamakon wasan da aka buga a jiyan: Crystal Palace ta doke Wolverhampton 1 mai ban haushi. Da wanda Liverpool ta je ta yi nasara akan Nottingham Forest 1-0. Da wasan da Sunderland ta sha kashi 3-1 a hannun Fulham. Barcelona ta dawo matakin farko a teburin La Liga bayan doke Levante 3-0 a wasan mako na 25 da suka buga a jiya Ladi a Camp Nou. Kenan Barcelona tana ta ɗayan teburi a babban gasar ta mula ta Spaniya da maki 60. Sai Real Madrid ta biyu mai maki 59 da tazarar maki 1 tsakani. Real ɗin ta ci karo da koma baya sakamakon da ta yi rashin nasara 2-1 a gidan Osasuna a ranar Asabar. Cristiano Ronaldo ya ce yana jin daɗin taka leda Al Nassr duk da jita-jitan da ake yi kan makomarsa a ƙungiyar ta Saudiya. Ɗan ƙasar Portugal an rawaito cewa bai gamsu da inda asusun zuba jari na Saudiya ke tafiyar da ƙungiyar ba, kuma bai yi wasa uku a baya-bayan nan ba, sai dai ya koma taka leda a makon jiya. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.